Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 34. Ganin ta kammala, Yohan ya miƙe zaune sosai yana ajiye wayar hannunsa. Tire ɗin ya sauke ƙasa, ba tare da ya ce da ita uffan bai matso dab da ita sosai har suna jin saukan numfashin juna. Zabura ta da sauri za ta matsa ya riƙo ta. Baya buƙatar hayaniya a yanzu, saboda jikinta ya masifar zafin zazzaɓi. Shegen taurin kanta ne kawai ya hana bakin nata da bai rabo da tsiwa yin shiru. Baki ta buɗe za ta fara masa tijara ya manne shi da nasa, tare da sake jawo ta ya matse ta a jikinsa tsam. Ƙarfin ba ɗaya ba, hakan ya sa duk mutsu-mutsunta ko gizo bai yi ba balle ta sa ran kuɓuta. Sirinj ɗin da ya ɗura ruwan allura ya ɗauka, ba ta yi aune ba sai jin shigarta ta yi cikin tsokar jikinta. Tabbas da bakinta baya cikin nasa, ba 'yan gidan kawai ba, hatta makwabta sai sun san ta kwana a gidan yau. Dan allurar malaria da ya fahimci ita ke saka mata zazzaɓin ya yi mata. Allura kuma tana da azabar zafi. Dan sai ta ratsa kowace kafar gudanar jini da ɓargon mutum kafin a hankali ta fara bashi nutsuwa. Wani irin mugun ƙanƙamin shi ta jikinta na rawa. Har ya zare allura yana murza mata wajen bata dawo hayyacinta ba. Bakinsa ya janye cikin nata a hankali yana sauke wani wahalallen numfashi da gajerun ajiyar zuciya a jere. Ita kam kuka ta fashe da shi jin ta samu bakinta. Sai ƙara ƙanƙamin shi take kamar za ta koma masa ciki saboda yadda zafin allura ke gauraye duk jikinta. Haɓarsa ya ɗora a saman kanta yana ɗan murmushi da limshe idanunsa. Hannayensa kuma na bayanta yana shafawa a hankali alamar lallashi. Sun samu tsawon mintuna 5 a haka, sannan ta ture shi da ƙarfi tana janye jikinta baya. Cikin kuka ka shirɓanta ce, wallahi sai Allah ya mana hisabi da kai tun a duniyan nan tasa. Tunda ai ca kai idan na ci abincin ba za ka mun ba, shine ka karya alƙawari. Na rantse sai na faɗa ma abba na. Ta goge bakinta da bargon tana ci gaba da faɗin, ƙazami kawai mayan bakin mutane. Shi dai komai bai ce mata ba, kallanta kawai yake da narkakkun idanunsa masu cikar gashi da haske. Tana ci gaba da masifar da goge baki ya ga ta fara ajiyar zuciya da limshe ido, alamar gyangyaɗi. Ba sai mintuna 7 ba a haka kuwa ta ɓingire bacci. Kansa ya ɗan girgiza kawai, a kan leɓensa ya furta yeyegel mai bakin tsiwa. Sauka ya daga kan gadon ya zagaya ɗaya gefen da ta koma tun ture shi da ta yi. Kwanciyarta ya gyara mata, ya fara ƙoƙarin zare hijab ɗin jikinta, amma kasancewar baccin bai yi nisa ba, sai ta shiga ture masa hannu cikin kasala irin ta mai bacci. Durƙusawa a gaban gadon ya riƙe hannunta cikin nasa, idanunsa kyam akan kyakkyawar fuskarta da komai ya dace da ita. Bata zare hannun nata ba daga cikin nasa, tabbacin baccin ya fara nauyi. Sai ajiyar zuciya da take faman saukewa a jajjere. Sai da ya ƙara bata mintuna kusan 3 kafin ya kai dubansa ga hannunta da ta damtse nasa. Zanen ƙunshin ya riƙa bi da kallo yana ɗan murza shi da babban yatsansa a hankali. Abin ya masa kyau sosai, sai dai a ƙasa ransa tunani yake ba dai tatu ba ne. Jin ta ɗan motsa ya juya ya kalle ta. Yanda ta wani taɓe baki cikin baccin kamar za ta yi kuka sai abin ya bashi dariya. A fili ya furta trouble maker, yana limshe idanunsa da sake buɗe a kanta. Gudun kar hijabin ya shaƙe ta ne ya saka shi cire mata shi cikin dabara. Sai kuma ya ci karo da bata sa riga ba, sai zanin kawai da ta ɗaura. Kallo ɗaya mata ya janye idanunsa ya ja bargon ya lulluɓa mata. Oho, ita dai bata ma san yana yi ba. Baccinta take zazzaɓin na sauka mata a hankali. Sai da ya gama bin ɗakin da kallo tsaf sannan ya fice. A ransa yana yaba ƙoƙarin iyayenta, don ko a kujerun da aka zuba musu a falon ya san kuɗi sosai aka zuba wajen siyan su. A Kano ta Dabo kan baƙi sun isa gida lafiya da 19 ta arzikin da suka samu. Yanzu kam gida ya koma shiru, baƙi duk sun kama gabansu. Hakan ya sa ba su zaman awa 2 ba duk suka tafi. Sai Anana kawai da ba yau ne ranar tafiyarta ba, amma jikokinta da sauran 'ya'yanta duk sun koma Katsina tun jiya. Sosai Nu'aima ta sha barcinta, don sai gab da la'asar ta sake farkawa. Yanzu kan alhamdulillah, ras take jinta. Sai dai tana jin ta fayo kamar iska za ta ɗauke ta saboda rashin nauyi. Wanka ta fara yowa da alaula, ta zo ta yi salloli, sannan ta kimtsa ɗakin duk da bai yi wani datti ba. Tunda ta buɗe kwanukan da ke saman tray ɗin da ke bisa center table ɗin sau ɗaya bata sake ba. Sai ƙunƙuni ta dinga yi akan ita ba za ta ci wannan jagwalgwalan abincin ba, don duk da uban naman da ke cikin miyar bai ko burge ta ba. Tsaf ta yi shiri cikin riga da siket na atamfa, kayan sun mata kyau sosai. Tana cikin saka turare aka turo ƙofar. Saurin juyawa ta yi, don jin babu nokin balle a kai ga sallama. Haushi ya tuƙe ta ganin Yohan ne, ta ɗauke kanta tana ɓata fuska.
Yohan da waya ke manne a kunnensa alamar magana yake yi da wani shi ma ɗin da ya kallo ɗaya mata ya ɗauke idonsa. Zama ya akan kujera ya ci gaba da sauraron abokin wayar tasa da ke masa bayani daga can. Ita Aiman ma har ta fara tunanin ko wani sabon wulakanci ne ba wayar yake ba. Dan ya kusan mintuna 15 wayar na manne a kunnensa bai ce komai ba. Daidai ta ɗago ta kalle shi ta ji ya ɗan sauke numfashi, sai kuma ya fara magana a hankali cike da nutsuwa. Har ga Allah ba za ta ɓoye ba, muryarsa na mata daɗi. Ita bata buɗe yadda za ta tsorata mai sauraro ba, kuma ba ta siranta kamar ta mata ba. Tana fita da kauri da amo, musamman da ya kasance shi ma abocin magana ne a nutse. Haka ta dinga satar kallonsa har ya kammala wayar. Ya cire daga kunnensa yana ɗago da idanunsa kanta. "I'm sorry, assalamu alaiki," ya faɗa yana janye idanunsa daga kanta lokaci guda. Amsa masa ta yi fuska a tsuke, kamar za ta ɗauke kanta, sai kuma ta sake dubansa. "Ni fa yunwa nake ji." Da ɗan mamaki ya kalle ta, sai kuma ya duba tire ɗin da ke ajiye a wajen. Tabbas ba na safe ba ne. Kulolin ya buɗe ba tare da ya ce mata komai ba. "Shi wannan abincin kuma fa?" ya faɗa yana kallonta. Baki ta kumbura tana wani sake tsuke fuska. "Yo ni ba zan ci wannan abincin ba, don ban iya cinsa ba." Shiru ya ɗan yana kallon abincin shi ma. Eba ne da wata miya da suke kira abak atamasu. Miya ce da mutanen Akwa Ibom suke yin ta. Ta ji uban nama sai kamshi take. Tabbas ya san da wahala ta iya ci ɗin, tunda abinci ne irin nasu. "Me za ki ci to?" Yanda ya maganar a daƙile ne ya saka ta sake jin haushinsa. Ta yi masa hararar gefen ido. Kamar ba za ta faɗa ba sai kuma ta ce "Noodles." Ba tare da ya ƙara kallonta ba ya ɗauki waya ya kiran Joy. Ringing biyu kuwa ta ɗaga. Ko gaisuwar da ta yi masa bai amsa ba, ya ce "Dafa min noodles." Daga can ta ce "Okay brother, an egg?" Bai amsa mata ba sai duban Aima da yayi. Wanda ya tabbatar ta ji su tunda waya a hands free take. Kanta kawai ta ɗaga masa ta ɗauke idanunta daga gare shi. Amsa ya ba ma Joy ɗin da faɗa mata inda za ta kawo, sannan ya yanke wayarsa. Daga haka ɗakin ya shiru. Shi dai wayarsa yake ta latsawa, ita ko tana zaune akan stool ɗin madubi ne tana kallonsa. Ba komai ke cinta ba sai kewar gida da yunwa. Damuwa ce fal a ranta, a kallo ɗaya kuma za ka tabbatar da hakan. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne saka shi faɗin "Shigo" a taƙaice, ba tare da ko ya ɗago daga abin da yake ba. Gabansa Joy ta je ta ajiye tiran ba tare da ta kalli inda Aima take ba. "Bros, gashi, ni kam ina ta mamaki wai kai ne yau da cin noodles a gidan nan?" Wani mugun taɓe baki Aima ta ɗauke kanta daga kallon su. A ranta kuwa rayawa take sai ta saita kan wannan Joy ɗin a layi idan har ta ce za ta yi mata hauka. Dindu da ta girme ta sosai, ai ita yanzu matar yayanta ce don ƙaniyarta. Yohan kan da ya gama sauraron Joy a taƙaice ce "Thanks" kawai. Duk da Joy ta san halinsa, ba kuma yau ne farau ba. Sai na yau ɗin ya mata zafi saboda a gaban Nu'aima ne. A hasale ta nufi ƙofa tana hararar inda Aiman take. Yanda ta fusgi ƙofar ɗakin da za ta rufe ne saka shi ɗagowa, sai dai kafin ya ce komai ta bar wajen da gudu. Shiru ya bai ce komai ba, sai idanunsa da ya maida kan Nu'aima. "Ki zo ki ci, za mu je ki gaida Papa da Momi." Ba tare da ta dube shi ba ta ce "Ba dai wannan mai zaƙo zaƙon faracen kasa ta dafo mun ba." Yanzu kam sosai Yohana yake kallanta. A ransa yake faɗin yarinyar nan muguwar 'yar matsala ce wallahi. A fili kan fuska ya ƙara tsukewa yana tsatsare ta da idanu. "Kina ɓata min lokaci malama, ina da abu mai muhimmanci a gabana." Kanta ta maida gefe tana kyaɓe baki. Cikin ƙunƙuni da Hausa ta ce "To dawa ya gayyato ka nan balle ka ɗaga min hanci?" Ta ƙare magana tana tasowa inda yake, don har ga Allah wata shegiyar yunwa ce ke cin hanjinta. Shi kan bai ma sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da sabgar gabansa a waya. Ba ƙaramin danne zuciya Emma ta yi ba wajen zaman cin indomin nan. Dan babu abin da ke zuwa mata a cikin rai sai farcen da ke hannun Joy zaƙo-zaƙo da kuma tarin gashin dokin da aka yi mata kitso da shi kamar jikar Bob Marley. Ko rabi kuwa bata ci ba ta ture gefe. Kallanta ya fuska a tsoke, cike da ƙosa ya ce "Wa zai ci miki wannan ɗin?" "To oho, ni dai na ƙoshi. Ya ma za a kasa wacce mai faracen da attachment ɗin kamar jikar Bob Marley ta min girki? Wanda na ci ma da wahala ya zauna. Dan amai nake ji da na tuno ta. Ga uban bilicin ta ci sai ƙarni take." Sosai ya ji zafin abin da take faɗa akan ‘yar uwarsa. Amma sai yake mata uzurin ƙuruciya ce kawai ke ɗawainiya da ita. Da haka ya watsar da ita bai sake duban ko inda take ba har tsawon mintuna 3. Kafin ya miƙe yana zara wayarsa a aljihu. "Mu je," ya faɗa a taƙaice yana yin gaba abinsa. Tab, wai ka ji haushi ne don na faɗa abin da ke raina? Ai ko aiki ya same ka, dan ba zan ga abin magana ne shiru baki na ya wari ba. Da wani kansa kamar mulmula fura hajjo. Da ya magana tana miƙewa, dan ita ma zaman ɗakin ya ishe ta.
Tana son ta ga gidan ya yake. Gele ta ɗauka da ya daidai da atamfarta ta biyo shi. A falo ta same shi tsaye, ba tare da ya magana ba ya gaba ta bi shi a baya suka fice. Tun daga bakin ƙofar sashen take ƙare ma gidan kallo. Babu ƙarya gidan ya haɗu, musamman idan kana sama kake kallon tsarin falon ƙasa. Haka ma idan kana ƙasan kake kallon sama. Ga komai tsaf, babu wani datti, alamar dai ana kula da tsaftar gidan yadda ya kamata. A yanzu haka ma ma'aikatan gidan da ke shara da goge-gogen yamma sai risina suke suna gaishe su. Shi kaɗai yake amsa, ya takan bin su kawai take da kallo da takaicin ganin su ƙattan maza. Da saman benen suka nufi sashen momi da ke jikin na Papa. Korido ne mai ɗan faɗi da ƙofofi uku a cikinsa, saɓanin nasu da zaka iske falo. Nokin ɗin ƙofar tsakiya yayi, daga ciki wata murya ta amsa. Juyowa ya ɗan kalle ta sannan ya tura ƙofar. Ita dai biye take da shi. Yayin da ta ji ya ce "Excuse me", ita ma "Excuse me" ɗin ta ce a hankali. Murmushi Madan Ciwo ma da ke waya da ƙawarta tana bata wasu dabaru ta sake ganin rabin ran nata. A yau ɗin nan duk da zafin zazzaɓin nan da take ji, sai ta ji a ranta gara ma da take yin sa. Don ko ba komai a dalilin zazzaɓin ta samu kusanci da lokacin yaronta mai tsawo tare da ita. A gaba ɗaya yinin yau sai zirga-zirga yake yi a kanta, da san ganin jikin nata ya daidaita. Ɗazuma da ta langaɓe masa ya fi awa 2 zaune tare da ita. A hankali kuma sai fara'a fuskata ta fara gushewa saboda ganin abin da ke bayansa. Masha Allah mom, sauƙi ya zo sosai. Ya faɗa yana zama a gefen gadon nesa da ita kaɗan ba tare da ya lura da canzawar fuskar tata ba. Nu'aima kan da ke mata kallon ƙasan ido ta ga komai da Madan Ciwo man tai. Murmushin farko da canzawar fuskar da ta yi saboda ganinta. Daidai Aima na zama akan kujerar ɗakin ne momi ke ba wa Yohan amsar maganarsa. Ƙarfin hali ne kawai my boy. Dan da na tashi ma kamar zan kira ka ka zo ka sake duba ni, sai kuma na yi tunanin ko baka gidan ne. Ɗan murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba, saboda gaishe ta da Nu'aima ke yi. Shiru ta kamar ba za ta amsa ba, ita kuma Aima daga gaisuwa nan guda ɗaya ba ta sake wata ba. Mom tana gaishe ki fa, ya faɗa yana kallanta. Dabur cewa ta nemi yi, don ba ta yi zaton zai saka baki ba. Cikin kama kama ta ce, "Oh, daughter, I'm sorry, hankalina na kan son. Kina lafiya?" Cike da mamakin ta Aima ta ce, "Alhamdulillah." Daga haka ta ja bakinta ta yi tsit, fuskan nan babu walwala. Ita ma Madan Ciwo ma bata sake bi ta kan Nu'aiman ba. Gaba ɗaya hankalinta na ga Yohan. Sai takalarsa take da zance ya ƙi magana kwakwara. Daga guntun murmushi sai um sai a'a. Ita Aima ma abin dariya ya so ya bata. A ranta sai gulmar ɗa da uwar take tana kwasar dariya. A fili kuwa fuskar nan babu ko ɗigon walwala a cikinta. Ta tsime bakinta kamar ta manta da su a ɗakin. Sosai Yohana yake lura da ita. Amma idan ba shi ba ba za ka taɓa fahimtar hankalinsa na gare ta ba. Agogon hannunsa ya kalla yana faɗin, "Momi, bara mu je da Papa, na san ya shigo yanzu." "A to mu je sai na raka ku," ta faɗa tana miƙewa. Da sauri Yohana ya ce, "Haba momi, ke da kike fama da kanki?" "Kar ka damu, da sauƙi ai," ta faɗa tana bin bayan Aima da tunda ya ambaci tafiya har ta kai ƙofa. Bayansa kawai ya bi yana mamakin halin momansa. Ko da suka fito Aima tsayawa ta baya su suka wuce gaba, tunda su ne 'yan gida. Sun shiga sashen Papa da ke da falo babba, don har ya fi nasu girma ma. Bata cuci kanta ba, ko da suka zauna sai da ta ƙare kowace kusurwa ta falon kallo, lokacin momi ta shige bedroom ɗin Papa don ba su samu kowa a falon ba. Yohan kuma yana ta latsa waya. Lokacin da suka shigo shi ma Fafan ta ƙasan ido ta gama ƙare masa kallo tsab. Shi ma kyakkyawa ne kuma fari, don suna kama da Yohan, sai dai Yohan ya fi shi kyau da kwarjini da ƙuruciya. Da alama dai Yohan ɗin ya kwaso kamannin wani bayan shi ne. Papa na zama Aima ta zamo ƙasa ta zauna. Ba Yohan ba, har Madan Ciwo ma hakan da Nu'aima ta ya bata mamaki. A ranta ko ayyanawa take, wato ni wannan 'yar shila yarinya ta raina kenan? Ina zaune sama tana zaune ita ma a ɗaki na? Maganar Papa ce ta katse Madan Ciwo ma. Cikin fara'a sosai yake amsa gaisuwar da Aima ke masa. Cikin fara'a sosai yake amsa gaisuwar da Aima ke masa. Har da haɗawa da 'yar tsokana. Ita ko tana ta zuba murmushi kanta a ƙasa. Tambayoyi ya rinka mata da ke nuna kulawarsa a gare ta. Hakan ne yasa ta ɗan saki jiki da shi tana bashi amsar duk da ya buƙata. Shi dai Yohan abun ma sai ya bashi mamaki, don ko shi bata sakin jiki da shi kamar haka. Papa da ke ta murmushin jin daɗin yadda Aima ta saki jikinta da shi ya dubi momi yana faɗin, "Darling, a tattaro min duk members ɗin gidan nan da masu aiki. Zan gabatar musu da daughter in-law ɗina, ita ma na gabatar mata da su." Cikin ɗan yatsi ne fuska Madan Ciwo ma ta miƙa hannu ga wayar landline ɗin da ke kan tebur ɗin da ke jikin kujerar da suke zaune ita da Fafan. Ta hau danne danne. Kira tai.
Bayan an ɗauka daga can ta ce, "Joy, ki sanar ma kowa na gidan nan ya zo master parlour yanzun nan." "Okay ma," Joy ta amsa daga can tana ajiye wayar. Cikin mintuna kalilan kowa ya shigo falon, hatta da mai gadi bai zauna ba, kulle gate ɗin yayi ya taho. Shi dai Yohan kamar ma baya cikin falon. Haka kuma babu wanda ya damu da shariyar tasa, tunda sun san halinsa kenan. Victoria ce ma uwar surutu ta je jikinsa za ta zauna ya harare ta. Da sauri ta canza mazauni tana tura baki gaba na shagwaba. Sai da kowa ya nutsu sannan Papa ya fara magana. Na tara ku a nan ne don na sake tabbatar muku da ƙaruwan memba da family ɗinmu ya samu, duk da na san kun sani. Kar ku ganta ‘yar ƙarama ku ce za ku ɗauke ta ƙasa da ku, har wani raini ko abu mara kyau ya faru a tsakaninku. Duk wanda ya aikata hakan zan saba masa da saba mafi ciwo. Dole ne kowa na gidan nan, idan ka cire su mama da dalin da ke a matsayin kakanni a gare ta da uwa, kowa ya bata girmanta. Saboda mata ce ita a wajen John. Kowa kuma ya sani, a gidan nan bayan ni, John shine uba. Dan shine babban ɗana abin alfaharina. Sunanta Zainab, amma ana kiranta Aima. My daughter, ko ba haka ba ne? Ya ƙare magana yana kallanta. Murmushi Aima tai, ba tare da ta ɗago ba ta gyara masa da cewar Nu'aima. Sake maimaitawa yayi, duk da yanzu ma dai bai faɗa daidai ba. Na san dai ba ku manta da sharaɗan John ba. Zainab, ɗago kanki, zan nuna miki kowa da sunansa a nan kima. Babu musu kuwa ta ɗago, dan ganin su cika a falon bai sa ta ji koɗar a ranta ba, saboda tun fil azal ita Allah ya yi ta ba mutum ce mai tsoro ba. Wannan ita ce mamana, sunanta Mama Debora. Ita ce ta haife ni tare da ƙannena maza uku, mata su biyu. Ga su nan. Ya nuna ƙannensa biyu mata da ke zaune a wajen, Mama Fevo da Mama Destiny. Akwai kuma maza biyu su ma suna nan za su zo zan nuna miki su. Sai wannan ita ce Maman Dalin, Mommin John kenan, ga ta nan. Ya nuna mata Madan ma da mamanta. Daga haka ya dawo kansu Joy, Gabriel, Abraham, Victoria, ƙannen Yohan kenan. Sai Miracle, ‘yar ɗan uwansa Uncle Mike. Sai Aunty Blessing Kuku. Daga haka ya koma kansu Solomon, daki-daki da ayyukansu a gidan duk sai da ya sanar mata har zuwa kan mai gadi. Cikin murmushi ta ce, na yi murna haɗuwa da ku duka. A tare su ma duk suka amsa mata da hakan, duk da dai da yawansu ba har cikin zuciya ba ne. Sun faɗa ne kawai saboda tsoron Yohan da duk abin da suke yi kamar ma baya fala. Sallamar ma'aikatan gidan ya fara yi, kafin ya sake duban familin nasa ya shiga musu nasihar zaman lafiya. Daga haka ya sallami su Miracle ma da ke ta'anta ya ma'aima harara ta ƙasan ido ita da Joy. Ya rage daga ci sai su Mama Deborah da su Mama Destiny. A gabansa ya fito da kiɗin mota guda biyu ya miƙa ma Nu'aima ɗaya. Dota, wannan shine wedding gift ɗinki daga ni. Kai ma John ga naka. Allah ya sanya muku albarka a cikin aurenku. Da hannu biyu Aima ta amsa bayan ta je gabansa ta durƙusa, ta yi masa godiya sosai. A ranta kuma tana da Allah ya shirye shi idan yana da rabo, idan kuma bai da shi Allah ya maganinsa. Shi ma Oga Yohan ya amshi nasa, tare da rungume fafan yana mai nuna masa jin daɗinsa da wannan kyaututtuka shi da matarsa. Buɗe hannaye madanciyo mata ita ma wayar rungume ta, sai ya makale kafaɗa yana faɗin, sai kin bamu naki gift ɗin sannan. Kusan a tare duk falon aka yi dariya, banda Aima da san abin bai burge ta ba. Don haka kawai madanciyo ma duk da mahaifiyar mijin nata ce, sai ta ji ba ta yi mata ba ko kaɗan. Su Mama Debora duk sun ba ma Yohan kyauta, amma ba su ba wa Aima ba. Ita kam ko a jikinta, dama ba ta buƙata. Ganin ma lokacin sallah ya sai ta miƙe tana faɗin za ta je ta yi sallah, lokaci ya yi. Papa ne kawai ya amsa mata. Sai Yohan da ya bi ta da kallo saboda ganin yadda ta yi magana kanta tsaye, babu wani inda-inda a ciki. Har ga Allah ta burge shi, dan da wata ce sai ta yi nuƙu-nuƙu, musamman da ta san su ɗin sun rinjaye ta a gidan. Ko kallon inda yake bata yi ba ta yi ficewarta, dan ta san za ta gane hanya abinta. A can ƙasa ta hango su Miracle sun baje suna kallo, ta girgiza kai ta taɓe baki tana faɗin, Allah ka raba mu daga falalliyar rayuwa dai. Sai da ta tsaya a falon ta gama masa kallon tsaf, tana jinjina yadda ya haɗu da jin ƙaunar iyayenta. Ganin za ta makara sallah ta nufa hanyar bedroom. Tana buɗe ƙofar za ta shiga aka buɗe ƙofar falon. Kallon inda ƙofar take ta yi, ganin shi ne ya sa ta ƙarasa shigewa ba tare da ta nuna alamar ta san da shigowar tasa ba. A fili ta furta, ai na zata tuban mazuru kai, ba za ka taso kai sallah ba. Oho, shi dai bai ma san tana yi ba. Ɗakinsa ya shige kai tsaye don gabatar da tasa sallar, tunda an ja masa makara bai tafi masallaci ba. Wani kamar murmushin me kike ta yi ne haka Jannat? Tun jiya ina lura da ke, murmushin nan ya kasa barin wannan kyakkyawar fuskar taki. Murmushi ta sake tana kallon mijin nata da take ɗimbin so da ƙauna.
Sai da ta miƙa masa kofin ruwan da ta zuba masa kafin ta ce, wallahi idan na tuno Nu'aima ta bar gidan nan sai na ji wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk da dai ina fargaba inda ta tsinci kanta a yanzu. Sai dai ina jin a raina ba za ta bari a cutar da ita a can ba, tunda ta san su ɗin su wane ne. Amma kaga a gidan nan, baka san wane ne mai saran ɓoye ba, ta ya ma za ka yi taka tsantsan da al'amuransa. Allah ya ƙara ma Hajji tsawon rai da nisan kwana, dan na san ita ɗin babbar garkuwa ce a gare mu a gidan nan. Kaga yanzu sai mu gani, yarinyar mu ce ba a buƙata a gidan ko kuma mu kanmu ne. Gaskiyar ki Jannat, ko ni ina jin nutsuwa ta musamman a zuciyata tun bayan ɗaura auren mamana. Ubangiji shine kaɗai masani akan me wannan aure na Yahaya da mamana ya ƙunsa. Don wataƙila da ɗaya daga cikin su Abdullah ta aura, salama da muke mata fatan samu ba za ta taɓa samun ta ba. Sai ma wasu sababbin fitintunin ne za su ci gaba da bayyana. Ƙila ma har sai mun rasa ta gaba ɗaya. Amma kin ga yanzu aurenta da yaron nan? Zan jefi tsuntsu uku ne da dutse ɗaya. Tsuntsu uku kuma, Abban Nu'aima? Ƙwarai kuwa Jannat. Na farko zan ƙara ƙarfafa gwiwa Yahaya akan musulunci. Za kuma ta taimaka masa akan dukkanin ilimin da yake buƙata na sanin musulunci. Na biyu, mamana za ta yi ibadar aure da kuma samu lafiya da kulawa mai inganci akan larurarta. Na uku, za ta yi min wani aiki da zuciyata ta kasa daina min kokonto a kansa. Maimakon in ji na ajiye batun, kullum sai sake jin kwaɗayin tabbatar da gaskiyarsa nake yi. Ikon Allah, Abban Nu'aima, menene wannan shi kuwa? Menene wannan al'amarin? Zan faɗa miki shi Jannat, ki bani lokaci na gama neman zaɓin Ubangiji a kansa sannan. To Ubangiji ya yi jagora Abban Nu'aima, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin al'amarin. Amin ya rabu Muhammad. Yanzu ya batun mai aikin da mamana take buƙata? Kar ka damu, za a nema insha Allah. Banda ma rigima irin tata, me za ta yi da wata 'yar aiki? Duk da dai na san can gidan ba za su zauna babu mai aiki ba. Eh, duk da haka dai a nema mata. Ko ba komai za ta sami yaranta a cikinsu. Ko wani abin ne ya dame ta za ta iya faɗa mata kafin mu mu sani. Shi yasa ma nake ganin ko haƙura zaki ki bata Rabi'a, tunda kin ga ta saba da ita sosai, kuma akwai shakuwa a tsakaninsu. Sannan ita ɗin ba yarinya ba ce, za ta taimaka mata da shawarwarin zaman rayuwa. To ban ƙi ta taka ba Abban Nu'aima. Sai dai ka san fa ko san da Nu'aima take gidan nan ba wani shan inuwa ɗaya suke da Rabu ba. Ina ga ka fara tambayar ta idan tana so a bata ita sai ta je. Idan kuma bata so sai a aika mata wata. Dan ka san halin butsutsun yarinya taka, ba man kai ne da ita ba sam. Dariya Babu Malam ya ta yi da zancen matar tasa. Daga haka suka ci gaba da hirarsa da duk kusa rabi akan Nu'aima ne. Daga ji ka san cike suke da kewar ‘yar tasu da begenta. Sai dai dattakunsu ya danne komai, suna binta da fatan alkhairi a zuci da fatar baki. Abuja. Nu'aima bata sake ganin Yohan ba ko wani a jama'ar gidan har washe gari. Dan tunda ta shiga ɗakinta bayan barowa wajen Papa, sai ta kulle har da murza makulli. Littattafanta na Islamiyya da aka zubo mata a cikin kayanta ta ɗauka ta yi ta duba a hankali, har lokacin baccinta ya ta kwanta. Washe gari tunda ta yi sallah asuba bata koma ba, gyara ɗakinta ta yi har toilet. Rashin sabo da zama ya sa ta sha'awar fitowa falon shi ma ta ɗan gyara, ko ta ƙara jin ƙarfin jikinta ta kuma ɗan rage kewa. Tana buɗe ƙofar ɗakin nata shi ma yana buɗe tasa ƙofar. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kanta, dan daga shi sai wando gajere fari da ko cinyarsa bai gama rufewa ba, sai ‘yar singlet kalar ƙwanduwar ƙwai, wadda hannunta yake da ɗan faɗi fiye da singlet ɗin da ta sani. Shi ko kansa tsaye yake ƙare mata kallo, cikin kayan bacci wando da riga pink kala masu taushi. Duk da ba su kama mata jiki ba, sun mata kyau, musamman da ya kasance kanta ko hula babu. Gashin da ke ɗaure a tsakiyar kanta duk ya zazzame daga gaba ya tashi. Cike da ƙosa da kallon ƙurillar da yake mata ta ce, "Good morning." Kamar dama abin da yake jira kenan. Ya janye idanunsa daga kanta yana sakin handle ɗin ƙofar da faɗin, "How are you feeling now?" Alhamdulillah. Ta amsa daidai lokacin da ya tura glass ɗin da ke bangon kudu a falon, ƙofa ta bayyana. Ita du a zatanta ma an saka shi ne kawai don ado, amma sai ta ga ya shige ƙofar ta koma ta rufe da kanta. Shiru tai tana kallon wajen kamar wata sokuwa. "Good morning ma," aka faɗa a bayanta. Da sauri ta juya don jin muryar gardi. Solomon ne da ke ta wani ɓata fuska ya saurin sunkuya da kansa ƙasa bayan ya gama ƙare mata kallo tun shigowarsa. Wani irin takaici ne ya turniƙe Nu'aima. Ta ya ƙaton banza da shi zai shigo musu babu wani neman izini? Lallai dole ne ta saita ma'aikatan gidan nan zama, don ba za ta ɗauki wannan iskancin ba sam. Da kyar ta iya haɗiye bala'in da ke harshenta. Murya a daƙile ta ce, "In ce dai lafiya." "Yes ma, zan yi shara ne, ni ne mai yi wa oga gyara." "Zan saita muku layi kai da ogan naka." Ta faɗa da harshen Hausa tana zuba masa harara kamar idanunta za su faɗo.
Shi dai Solomon bai ji me ta ce ba, amma yana kallon hararar da take zuba masa. Kuma har ga Allah sai ya ji wani irin shakkarta da ganin ta cika masa idanu da kwarjininta. Duk da kuwa inda ya aure sai ya haifi wadda ta fita ma. Ka je, bana buƙatar sake ganin ka shigo min nan. Ka ajiye min kayan sharar, hannuna zai iya yin komai. Okay ma, I'm sorry. Banza ta yi masa, sai hararar da take ci gaba da antaya masa. Hannayenta riƙe da ƙugunta kamar mai shirin yin dambe. Kamar walƙiya Solo ya bar falon, ta dafe goshi cike da takaici. Shegu dangin 'yan sama jannati. Duk sai na muku sabon kaciya, tunda idon ku bai iya daina kallon mutane. Haka ta yi ta bambamin jaraba ita kaɗai kamar wata zarariya. Ta gyara falon tsaf, har ma kicin da ba komai aka taɓa yi a cikinsa ba. Ta kwaso turarurrukanta na ƙamshi da mizozo ta haɗa mata, ta baje ko ina da su. Sannan ta ɗora da air freshener ɗin da ta gani. Yanda gidan ke tashin ƙamshi tuni sai ya sa ka barci baka shirya ba. Yunwa da take ji ne ya sa ta nafar inda ta ga an shirya kayan tea cikin wata yar durowar glass da ke dining table. Sai da ta gama karewa kayan shayin kallo da biskit da ke ciki kala-kala, sai su cornflakes, gyaɗa soyayya a cikin kwalabe, dabino, zuma, kayan ciye-ciye dai iri-iri, wasu ma ko ganin su bata taɓa yi ba. O Allah, amma gai ɗin nan mugun kwaɗayayye ne Yasin. Kaga yadda ya haɗa kayan ƙwalama kamar wani sa'an Muhammad, amma dai an ji jiki Yasin. Tana mita tana ɗan tsakura wanda ta gani a buɗe tana jefa a baki. Sannu Na'ima, ke da ba kwaɗayayyar ba ai ga kinan kina ta naki aikin. Abokan hira, kun kula za a yi gwagwarmaya da Nu'aima a cikin gidan nan kuwa? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.